A ce ka kwaikwayi annabi 100%, wallahi ba za ka iya ba. Za ka iya kyautar annabi? To sallar da yake yi fa ba za ka iya ba. Eh, ƙiyamun lailin da yake yi fa ba za ka iya ba. Kana jin sahabi ya ce, ina munna da na shigowa na tare ya ce Allahu Akbar. Ya ce sai na ji daɗi. Yau ga ni ga shugaba yana sallar nafila ina bin sa. Mu biyu. Ya ce yau na rabauta. Malam ana tafe ana tafe cewa eh wallahi sai da na himmantu in yi sabon ubangiji a lokacin. Ke me kake nufi? Yace in yi sallaman tafiya ta. Ya gamu da aiki malam. Ya karanta Fatiha ya gama, ya kama suratul Baqarati, yana yi yana yi yana yi. Ina jin daɗi an kusa zuwa ƙarshen suratul Baqarati zan samu in sunkuya in samu ɗan sauƙi. Ita na ji ya shige cikin suratul Ali Imran. Yi ike yi, yi ike yi, yi ike yi. An gama da ita ya shiga cikin suratul Nisa'i. Ya gama da ita ya shiga suratul Ma'idah. Ya gama da ita ya ce sai da ya shiga suratul An'am sannan sai ya ce Allahu Akbar. Sannan ya ruku'u. Duk kuma mura'ati ne na kiyaye sirrin halara. Nan halara ta ce yau abin da za ka yi kenan. Da can farko ma in ya fara kafa ɗaya zai saka ɗaya ya ɗaga ta. Wannan ta kumbura ta kumbura sai ya ajiye ta sai ya ɗaga ɗayar. Haka aka ce yi. Can halara ta ce a'a, da'aha ɗaha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Sa kafafun guda biyun na yi izini. Yace shikenan ya sa biyu. Haka haka abubuwa na tajallin ubangiji wanda in duwatsu manya-manya suka gamu da abin da suke gamuwa da shi dan daƙewa za su. Ka duba tafiyar da yaƙin Ahzab, an je an yi jina-jina mala, ba wanda ya dawo jikinsa baya zubar jini. Haka aka dawo aka shiga gida, kowa ya tafi gida malam, ana maganin ciwo. Safiya na yi, sahibu shari'ati ya ce duk a sake fitowa. Ya ce wanda ya tabbatar bai bi mu ba jiya kar ya fito yau ɗin nan. Komai mikin ka fito ka tafi. Haka aka sake fitowa. Ana cikin yi ma ruwan ɗumi malam, sai kiran shugaba ya zo, sai ka wurgar da ruwan ɗumin ka tashi. Ciwon ya ci gaba da zubar jinin ba komai. Wannan aikin da suka yi na lafiya ne? Ai sirrin shi ne a aba'ur risalatu malam. Ya ce wanda jiya bai je an ragargaza ma jikin nan ba shi ya zaman sa gida. Masu ciwon za mu tafi. Malam. A shugaba ba wasa ba ne ma. To su wannan a aba'ur risalati kenan. Nauyin risala. Eh, nauyi kenan. Ya kwana cir yana azumi, idan gari ya waye asuba magarba ta yi ya ƙi shan ruwa kuma. Ya zarce ta bauta Allah har asuba har alfajir ya keto. Ina zuwa kuma cewa na ɗau azumi. Kuma ko ruwa makwarwa ɗaya bai sha ba. Haifa. Wasu suka ce to mu kama yin haka. To wannan aba'ur risalati ne. Sai ba za ku iya ba. Me yasa kuke yi kun shiga za ku je ku mutu? Suka ce kai muka ga kana yi. Sai ce wa ayyukum misli. Waye kamata a cikin ku? Haka ya faɗa. To a aba'ur risalati kenan. To irin su annabi Yunusa annabawa ne fa da manzanni a cikin al'umma a cikin al'ummatansu da Allah ya ce mutanensa ma mi'atu alfin ne au yaziduna, mutum 100,000 ne da ƙari kaɗan. Shugaba fa duk nauyin Allah da kansa ya ce inna sanulqi alayka qawlan saqila. Na ɗora maka nauyi zaka iya ɗauka, sai gashi a ɗauke da su gaba ɗaya. Ko za a ƙaro ma zai kuma ɗauka. An auna shi daga da mizanin mala'iku sun auna sun ga yarin jayi kowa. Ƙarfi ne da shi. Bai sa Allah ya ce ziƙu watin ba? Sarkin ƙarfi ne. Inda zal arshi makin, kuma agun al'arshi matabbaciyar daraja ce da shi, ba za ta raurawa ba.
Wannan shine shugaba malam.